Na kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Abubuwan da Bola Tinubu ya zo samu a ƙasa, shanin sun taɓarɓare, irin wahalhalu da al'umma ta shiga da kuma suke shiga, musamman mu da muke ƙauyuka, muna cuɗanniya da su, muna jin kukansu, kuma muna ji a jikinmu, ba don kawai mu wakilansu ba ne, saboda ba inda za su je in sun koka mu ɗin ne. Ina ganin Bola Ahmed Tinubu bai fahimci wannan ƙasa ɗin sosai ba, kuma bai fahimci wahalar mulki na ƙasa irin Najeriya nan ba. Watakil ya da nasa tunanin akan meye mulki. To amma ba na ganin laifinsa da yawa, saboda lokacin da yake neman shugabanci ba wani alkawari da yi tsakaninsa da mutane. Kawai mutane sun rufe ido ne sun zaɓe shi, watakil saboda ya goyi bayan Buhari a lokacin da Buhari yake neman shugabanci. Wasu kuma suna ganin ai musulmi ne, saboda haka a goyi bayansa, ko zai iya ko ba zai iya ba. Kusan wata 3 mun fidda kuɗi ana mana binciken bajet nan layi bayan layi, layi bayan layi. Mun ga munanan taɓargaza, ba wai kawai aka yi wa Arewa ba, taɓargaza da aka yi wa Najeriya kan wannan kasafin kuɗi. Ya kamata ce mun yi zama da shi Senate President, mun nuna mar kaɗan da abubuwan da muka gani waɗanda ba mu yarda da su ba, kuma ba za mu yarda da su ba, kuma ba ma so a ci gaba da ɓadda kuɗi akan wayannan abubuwan, saboda bajet ɗin da aka yi bayan wanda majalisa ta zo ta yi a fili, an koma an yi wani bajet a ƙarƙashin ƙasa.
Kamar an yi cushe kenan a ciki?
Ya fi ƙarfin cushe, saboda abubuwan da muka gani sabi, ba mu taɓa jin su ba, ba mu taɓa jin labarin su ba. Amma har yanzu ƙwararru na fannin kuɗi da muka ɗauka suna kawo mana bayanan yadda abubuwan da suke faruwa. Kamar an ce an yi budget na triliyan 28 misali kenan, amma mu da muka ƙididdige sai muka ga budget ɗin nan wajen kusan triliyan 25 ne. So kaga akwai triliyan 3, a ina suke, ina za a kai? To wannan muna bi, kuma akwai abubuwan da yawa, tunda report ne da ya kamata da za mu yi mu tattauna har kansa shi shugaban kasan, sai mun kai mar wayannan report da abubuwan mu nuna mar ka sani ne, in baka sani ba gashi. To mun kawo ma abin da baka sani ba, idan ma baka sani ba, to abin ya fito fili, yan Najeriya sun sani wani irin mataki za ka ɗauka kan mutanen da suka yi waɗannan abubuwan. Saboda haka wani abubuwa ne da muka yi kudiri za mu yi, za mu je mu yi mashi magana akan ita kanta Mambila Power Project, za mu yi magana akan Ajaokuta, za mu yi magana akan dredging ɗin nan da na gaya ma, za mu yi magana akan Niger. A yanzu mun samu labari kan cewa hukumar Niger ta yi bayani tana neman kuɗi za ta yi dam. Idan ta yi wannan dam ɗin, to magana Kainji Dam ta ƙare. Kaga wancan faɗa da aka yi da ba ma so a yi, har muka je aka yi ta cece kuce, wannan abubuwan da muka ɗauka da ECOWAS ta ɗauka zai kawo mana koma baya na tattalin arziki da kuma fahimtar juna da mu da Nijar. Idan suka yi wancan dam ɗin, dama ga Chad, yadda kaga an yi Chad ya zama ba abin da za a iya yi, haka suke so su mai da Kainji in suka yi wannan dam ɗin. Daman kuma yarjejeniya ce tsakanin Najeriya da Nijar, ba za mu yi wannan dam ɗin ba, za mu bar ruwa ya kwalalo, amma kuma za ku ba mu wuta. Kaga mun toshe wutar nan ba sa samu. To dole su ɗau matakai. To mu abin da muke ƙoƙarin yi kafin a yi abin, mu shiga ciki mu ba da shawara domin a san mafita kan wannan.
To kamar yanzu ka yi magana Mambila, so kuke kenan a farfado da aikin a samar da wutar?
An ɓadda kuɗi kusan over 1 billion US dollars akan maganar Mambila, kuma kun yi rahoto akai. Su waye sai karɓi wannan kuɗin? Su waye aka ba su kwangilar? Ai mun je Mambilan, kuma yan jarida kun je Mambila, ba bayar ba, ba a yi ba, kuma an ci kuɗin. So me za a iya yi domin ita wannan Mambila? Ina so in gaya ma duka sashen ƙasashen nan kowa yana idan gobe ta zo me za mu riƙe?
Wato ko ta kwana kenan, shirin ko ta kwana.
Shirin kwata-kwana. Mu arewa ba wani shirin kwata-kwana. Kowa kawai yana tafiya ne kansa, baya tuna gobe, baya tuna 'ya'ya, baya tuna abin da zai ba jama'a. Ɗaya daga cikin aibinmu, ni ma bana fidda kaina, shine gaskiya san arewa ya mana kankanta a cikin zukatanmu, mai biya bakinmu. Kuma ina jin takaicin yadda Najeriya take da yadda muka samu shugabanci a Najeriya da yadda manya-manyan mu suka tashi, amma san arewa ya yi mana kaɗan a zuciyarmu, sai dai a baki.